Sihiru ta'diliz zawaji, sihirin da mutum ake yi masa ya zama ba ruwansa da aure, baya sha'awar aure, baya son magana aure, ba ta son a yi mata magana aure, ba ta son a ta ji maganar saurayi ya zo wajenta. In dai za ku yi mu'amala da ita, za ku yi ta zaman lafiya. Duk ran da ka ce mata "I love you", duk ran da kika ce masa "I love you", daga nan zai gudu ya ƙyale ki. Wannan matsalar da yawa daga cikin mutane suna ɗauke da ita amma ba su gane ba. Yau insha Allahu zan tattauna akan wannan matsalar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a wannan rana mai albarka, inda a yau insha Allahu muna yin magana akan abin da ya shafi sihiri na watsi da aure, kamar mu ce sihiru ta'dili azzawaji. Shi sihiru ta'dilu zawaji, mutum ne yake tafiya wajen matsafi, wato sai ya ce a yi masa asiri don waccan yarinyar kar ta samu mijin aure, saboda ta ɓata min rai, na neme ta ta ce ba ta so na, a'a ta zage ni, a'a yarinyar ba ta da kunya, a'a yarinyar nan ta fiye yawan zanƙi da yanga, wai ita mai kyau, a yi mata asiri kar wani ya aure ta. Yo ko ni nan akwai mutanen da sun sha bugo min waya a yi wancan asiri kar ta auru. Ni kaina an sha cewa in yi. To kaga wani ma za a iya cewa ya yi kenan, in ba a samu mai tsoron Allah ba, in ya iya sai ya yi ɗin. Duk da kuma masu tsafin yanzu in an je kawai cin kuɗin ku suke, ba ma su iya tsafin ba kamar yadda muke faɗa. To shi kuma idan matsafin ya san abin da yake yi, abin da yake yi shine ya ce ka zo mana asaran min athariha, wani yanki daga cikin yankin kayan jikinta, mithlu a mindili ko wani hankicif ɗinta ko a fanilatiha ko singiletinta, singiletin na taɓa jikinta dai da sauran wani abu da ya kama da haka, ko su ya tambaya sunanta, sunan babarta, shekararta. Akwai wani abin da ake yi na tsafi da zai yi tsafin. Ya ƙumu bi amali sihiri wa yuwakkilu jinniyan, sai shi matsafin ya wakilta wani aljani aw akthar bi hadha sihiri, ko kuma aljanu da yawa akan cewa su yi wa wannan yarinyar su hana ta samun tsayayyen miji. Ana shi kuma aljani ba zai a yi haka da shi ba sai an nemi yardarsa, sai za a yi masa yanka ko za a yi kaza ko an yi wani aiki dai na shirka sannan ya je. To idan ya tafi shi kuma me zai yi? Yadhhabul jinniyu wa yadhallu mulaziman li hadhihi almar'ati, yana tafiya sai ya zama ya kasance yana tare da wannan matar, duk inda ta yi kina tare da shi. In an turo mace asiri dan kar ta auru, duk inda kika tafi aljanin yana binki ko ina ne, hatta ya tamakana min ad-dukhuli fiha, zai ta binki ne sai ya shekara 2 yana ƙoƙarin samun dama ya shiga cikinki. Shekara 2, wani shekara 1, wata wata, wani kuma ana tura shi yau yau zai shiga. Saboda haka akwai asirin da an yi shi ba lokacin ke shiga ba. To shikenan, ya tamakkana min ad-dukhuli fil mar'ati fi adi hadhihi al-halati al-arba'i. Aljani yana shiga jikin mace a kuma jikin namiji. Kowane irin aljani yana shiga jikin ɗan adam ne a lokuta guda huɗu. Alkhawfu shadidu, lokacin da mutum ya zama ya firgita, ya tsorata, kamar misali a ce an yi mutuwa ko an yi hatsari ko an ba da wani labari na tashin hankali, mutum yana tsorata sai ku ji an ce aljani ya kama shi. Me ya kawo haka? Lokacin da aka firgita ɗin lokaci ne da aljani yake samun dama na shiga jikin ɗan adam. Shi yasa a lokacin da ka ji tsoro, isauri ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Abu na gaba, aljani ko shaidani yana shiga jikin mace ko jikin namiji, ko kuma ya shiga jiki in an turo shi asiri lokacin algadabu shadidu, sanda kai fusata, ranka ya ɓaci, kana sassara ido, to a daidai lokacin yip sai ya shige. Shi yasa ba a son yawan fushi. Shi fushi gaba ɗaya matsala ne. In ko kai fushi, mazala ce kana tsaye to zauna, kana zaune ka kwanta ko ka sha ruwa. Duk wannan kuma kar kai magana in kana fushi. Duk wasu matakai ne saboda akwai matsala a lokacin da kake fushi. To fushi, yan aljani yana shiga jikin mutum lokacin da ya fushi.
Akwai algaflatu shadidatu, lokacin da mutum ya rafkana wajen fati, wajen kiɗa, wajen wasa, gidan kitso, wajen biki da sauransu, ana sharholiya, to a lokacin aljani ko tsafi yana shiga. Al'inkibabu ala shahawati, lokacin da sha'awar mutum ta motsa, mutum yake ko akan sha'awa, yana kallon fina-finan batsa, yana hira da matarsa, yana jin daɗi ko tana jin daɗi, ko kuma yana hira da budurwarsa, ko kuma sanda yake saduwa aure, to lokaci shaɗani ko asiri yana shiga. Shi yasa manzo Allah ya ce in za a yi saduwar aure a yi addu'a a ce Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana. Waɗannan lokutan aljani yakan shiga jikin mace. Idan kuma ya shiga, yana da zaɓi guda biyu: imma an yadkhula fil mar'ati fa yaj'alaha tatadayaqu min kulli zawjin yataqaddamu li khidbatiha wa tarfudu. In ya shiga jikinta, zai iya shiga jikinta sai ya sa ta tatadayaqu min kulli zawjin yataqaddamu li khidbatiha wa tarfudu. Duk wanda ya ce yana son ta, kawai za ta ce ba ta son shi. To wani ba na so, wani ba na so, in dai magana aure ya zo da ita ba ta so. Amma sharholiya, soyayya, a fita a je kulob, a je yawo, tana so. Magana aure ba ta so. To aljani yana sa ta wannan. Amma fa akwai abin da ba aljani ba ne, wani abin shegantaka ce kawai, sai ta samu mai kuɗi, shi ta ready-made, ita kaza, to wannan. Amma akwai matsalar kuma da aljani yake kawo. Abu na biyu, wa in ma Allah ya stadiya an yadkhula, idan ya zama kuma ba zai iya shiga jikinta ba sakamakon addu'a, sakamakon wasu dalilai, to me zai yi? Fa yaqumu bi amaliyati sirri takhyil, sai ya mata aljanin shi da kansa zai mata sihiri na takhyil, wato gizo, wato gizo kenan. Ya mata kamar gizo, ya ɗiga suranta abu min khariji, yana daga waje zai riƙa mata wannan sihiri. Fa yukhayyalu ila rajuli anna imra'ata abiyatun, kawai zai riƙa siffantawa namijin da ya zo neman ta, wannan matar fa mummuna ce. Sai ka ganta kai wallahi mummuna ce, ni na ci kyakkyawa ce. Idan mutum ya tafi ba zai dawo ba. Wai waswisu lahu bidhalika, sai shaiɗanin ya riƙa masa waswasi cewa gaskiya wannan mummuna ce, gaskiya ba ruwana da wannan, ba zan dawo ba. Wa yasna'u hadha bil mar'ati aidan, sannan ita ma macen idan aljani bai samu damar shiga jikinta ba, duk saurayin da ya zo wajenta zai suranta mata wannan mummuna ne. Akwai wadda ta zo gabana ina ofis, ita da mahaifiyarta ne ma, wai duk wanda ya zo wajenta sai ta faɗi matsalarsa. Wannan ya faye sa dogayen kaya, ba na son shi. Wannan matsalarsa wato ya faye yawan zanƙi a magana. Wannan matsalarsa wai shi baya sa turare. Wannan matsalar duka da na ce faɗo min samarinki, ta faɗo, na ce to duk me da laifukansu, to kun ji laifukan nasu. Wannan wallahi ƙaton kai gare shi. Na ce to ke ƙaton kai. To kun ga dai duka waɗannan abubuwa suna nuna cewa akwai sihiri na ta'dilin zawaji. Akwai kuma wa fil halati sihiri shadidi, idan fa sihirin ya tsanani aka samu matsala, abin ya worst, tajidu rajula alladhi yataqaddamu ila khidmati almar'ati منذ دخوله babi baitiha yash'ur bi dhiqin, ko ka ce daiqin, bi dhiqin ɗin duk za a iya faɗa, bi dhiqin ko bi daiqin shadidin, wa taswadu alhayatu fi wajhihi ka annahu fi sijnin fala ya'udu marratan ukhra. A lokacin da sihirin ya tsanani, za ka samu mutumin da yake neman matar dan ya aura, yana shiga ƙofar gidansu, yash'ur bi dhiqin shadidin, sai ya ji wani ƙunci a zuciyarsa, sai ya ji rayuwa ta masa ƙunci, sai ya ji shi kamar yana cikin kurkuku. Ta inda ya tafi ba zai dawo ba. Ƙarƙashin nan akwai wanda sai ya taho zai yi faci a mota ya koma, wani sai ya taho gashi nan sun yi waya da budurwar, gani nan zuwa, sai ya bugo mata waya, wallahi wani abu ya sa ban zo ba. To duk wannan sihirin ne. Akwai wanda sai ya ce gashi nan zai zo a yi magana aure, amma ba zai zo ba. To duk wannan sihiru Ta'dilin zawaji ne, sihiri ne wanda yake na watsi da aure, a hana mutum aure. To, ina magana karatun a gurguje, akwai alamominsa. Akwai daga cikin alamar sihiri wanda yake na watsin aure, mace ba za ta yi aure ba, shine suda'un baina hinin wal akhari, tsananin ciwon kai lokaci bayan lokaci. La yantahi ma akadhil adwiyati tibbiyati, sannan ciwon kan ba a samun magani ko da an sha maganin bature. Diqun shadidun fi sadari khasatan ba'da al-asri ila muntasifil layl. Alamar kina ɗauke da asirin hana ki aure ko hana ka aure shine a jin kunci mai tsanani a zuciya, musamman bayan la'asar zuwa tsakiyar dare. Abu na gaba, ru'yatul khadibi fi manzarin qabihin. Mace ta riƙa kallon mijinta kawai ya zama dodo-dodo, ya zama wani mummuna, kawai ba ta son shi ba dalili. Akwai kasartu tafkir, yawan tunani. Ni fa ba zan aure ba, in dai aure haka nan haka nan in je in ta bauta ga gardi, ina ta bauta ina shan wahala, ni ba zan yarda da wannan ba, saboda haka ma ba zan yi aure ba. To wannan akwai aljanna. Ko kuma mace ta ce, ai ni ina yin aiki a Saudiya, ba zan taɓa yin aure ba, saboda anan ina samun kuɗi na, in na yi aure ba zan samu kuɗi ba. To wannan kaji wannan tunanin, akwai sihiru ta'dili azzawaji. Akwai qalaqul kathiru asna'in naumi. Alqalaqu shine firgita, farkawa a firgice in kana bacci. To wannan duk mutumin da yake yawan firgita, ya firgice, ya haka ya firgita, to shi ma alama ce ta sihiru ta'dili zawaji, namiji ne kai ko mace ne kai. Akwai ahyanan yakunu hunaka alamun daimun fil maidati. Wani lokacin a mutum zai ji uwar hanjinsa tana ciwo, ma'ana can ƙasan timbi. Akwai kuma alamun fi faƙaratu zuhri sufli, mutum ya ji nan ƙasusuwansa na baya suna matuƙar ciwo, shine faƙarat. To in ka ji wannan alamomin sai a dage da addu'a. To duka wannan a gurguje kenan, a taƙaice, a alamomi da suke nuna cewa kana ɗauke da sihiri na ta'dili azzawaji. Insha Allahu za mu zo mu gaya muku hanya ta shari'ar musulunci wadda idan ka bi ta take Allah zai warkar da kai daga wannan ciwo insha Allah. Sunana Hafiz Muhammad Kano, Najeriya. Lambobin wayan mu 08022999691 ko 080 ko 08144613030. Allah ya saka mana da alkhairi.